Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Duk nisan dare, kashi na 15. Tab, wata sabuwa in ji ‘yan caca. Shi kuma kuka na yake so? Sautin kuka na yake sa shi cikin farin ciki? Eh, sosai. Gwara ki ci gaba da kukan tun kafin ki fusata shi. Kallon shi Maryama ta yi, tsoron shi yana ƙara shigar ta, ta buɗe baki ta ci gaba da kukan. Ya koma ya zauna saman kujerar shi yana rausa ya kai. Har dare haka ya sa Maryama gaba tana rizga kuka wiwi. Ko yaya ta yi shiru don ta huta, sai ya saka a doke ta, dole ta yi kuka. Saboda kuka maƙogwaronta har yaji da zafi yake mata da raɗaɗi. Idan tana kukan ji take tamkar ana zare mata ranta saboda tsananin azaba. Saboda yadda yake jin daɗin sautin kukan Maryama, ya saka aka mata babban keji ya saka ta a ciki, ya rataye saman karagar shi da yake zama. Bayan watanni, sai da Maryama ta shafe wata da watanni cikin wannan halin, ba rashin ci ba rashin sha, dan lafiyayyen abinci ake bata mai rai da lafiya da tataccen abin sha. Matsalar ta ɗaya kuka, bata isa da huta ba. Ko shirin sakan 5 bata isa ta yi ba. Idan ta shiru sawa yake a sako mishi da kejin da take ciki, ya sa an naɗa mata tsinannen duka. Da ice suke dukanta, jikinta duk ya farfashe, ga azabar da maƙogwaranta yake yi mata. Idan tana kukan ji take tamkar ana tsaga shi da reza ana barbaɗa mata gishiri. Muryar ta hatta disa shi tamkar mai mura. Kullum bakinta a buɗe yake tana faman rusa kuka. Kukanta da yake so ya sa shi fara santa, har ya fara tunanin aurenta. Bai wani tunani mai zurfi bai yanke hukuncin aurenta. Ya kira tsohuwar da ta zame mishi tafinta tsakanin shi da Maryama. Ya sanar da ita yana son auren Maryama nan da kwanaki 3, ta sanar da ita. Sosai tsohuwar ta shiga mummunan tashin hankali da firgici, don hakan ta sha faruwa da mata marasa adadi a gaban idonta suna mutuwa. Jikinta a sanye ta shiga kejin da Maryama ke rataye kamar tsuntsuwa, cike da tausayawa cikin harshen Turanci ta ce, "Yarinya, ya sunanki?" Cikin sanyin da ya zame mata jiki da muryarta da bata fita sosai ta ce, "Maryama."
Alhamdulillah.
Musulma ce?
To, 'yan tsakar gida.
Dan shiru Maryama ta tana tunani dan kar ta maimaita kuskuren da ta yi a baya wajen
Allah inda zan kawo muku kashi na 15.
Musulma ce ke?
Ku ci gaba da kasancewa Na ra'ayinku tambaya.
da mata tambaya a karo na biyu. Tunanin kuma me zai faru akwai Allah kamar yadda yake kawo mata mafita a baya ba tare da sanin ko dabarar ta ba. Ta san yanzu insha Allah zai kawo mata. Da wannan tunanin ta ce, "Eh, ni musulma ce. Kin gani mabiya addinin Kiristanci ce, sannan ni 'yar ƙasar Spain ce. Ke fa?" "Najeriya," Maryamu ta bata amsa a taƙaice. A jiya zuciya tsohuwar ta sauke tare da cewa, "To Kartus ne ya aiko da sanar da ke nan da kwana 3 zai aure ki." "What? Me? Aure? Ni zai aura? Aure fa kika ce? Gogon birin zan aura kowa?" Maryamu ta jera wa tsohuwar tambayoyin. Murmushi ta yaɗi da cewa, "Eh, haka halin shi yake, da ya ga mace sai ya ce zai aura. Ran da ya aure ta take mutuwa, dan ya fi ƙarfin matan kuma yake haƙi musu ya ce zai neme su yi jima'i da su. Duk matan da yake aura babu wacce ta taɓa wayar gari da rai." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, sex da dabba. Tar da wannan rana, wannan wace irin masifa ce, a ce ni zan yi sex da kokon biri. Ta ƙarasa magana tana fashewa da wani irin kuka mai taɓa rai. Sosai tausayin Maryama ya kama tsohuwar, ta ji kamar yadda ta jikinta. Ya Allah, ka yi min sassauci, na tuba, ka yafe min. Ubangiji, ka kawo min mafita da salama a rayuwata. Ya Allah, kada ka ba wannan halittar ikon cika bakan manufarshi a kaina. Jinkiri na zuwa da alkhairi Maryama, kada ki tunanin jinkiri rashin alkhairi ne. Lokuta da yawa ɓoyayyun abubuwan alkhairi da albarka suna zuwa ne tare da jinkiri. Amma ba kowa ne yake ganewa ba, kuma ba kowa ne yake iya jurewa ba, saboda yawan mu 'yan adam muna da gaggawa. Ki haƙuri, ki zama mai haƙuri, da sannan za ki ga inda yake son ki kai. Tsohuwar ta faɗa hannunta saman kafaɗan Maryama, ta ɗora da cewa, "Ban yi miki alƙawari ba, amma zan gwada ƙoƙarin kuɓutar da ke." Kai kawai Maryama ta iya ɗaga mata, tsohuwar ta yi murmushi gami da miƙewa ta bar wajen. Ranar aure. Ranar kan Maryama ta ga abubuwan mamaki da al'ajabi da suka girma kanta. Birrika kamar mutane, sai hidima suke suna shirye-shiryen biki yadda mutane suke yi. Sosai yadda suke yin abubuwa ya ɗore mata kai kuma ba ta mamaki matuƙa. Abin ya burge ta sosai, da ake cewa biri yana abubuwa kamar na mutum, ba ta taɓa yadda ba sai yau da ta gani da idonta. Ta zama ganau ba jiyau ba. Cikin ƙanƙanin lokaci suka gama shirya komai tsaf kamar mutane ne suka yi aikin. Kartus ya aika tsohuwa ta zo da Maryama. Ta nufi ɗakin da Maryama take don an sauke ta daga kejin an mayar da ita ɗaki. Da sauri ta shiga jikinta na rawa kamar mazari ta ce, "Yi sauri ki cire kayan jikin ki bani." Ba musu Maryama ta yi yadda tsohuwar ta ce, ita ma ta cire kayan jikinta ta miƙa wa Maryama. "Saka nawa ki miƙo min naki na saka." Bata tsaya ba ta lokacin tambayar da bata saka kayan. Tsohuwar ta ɗauko tsumma guda biyu ta ce, "Mu je na nuna miki ɓoyayyiyar hanya." Dukkanin su jikinsu na kirma gami da tsumma. Tsohuwar ta raka Maryama bakin wani siririn rami. "Ki bi ta nan ki ta tafiya, har ki sake ki dawo za ki ɓulle." Maryama ta rungume mata haɗi da fashewa da kuka ta yi mata godiya sosai kana ta burama. Da sauri tsohuwar ta koma ɗakin da ta ɗaure bakinta da tsumma, ɗaya tsumman ta ɗaure hannayenta da shi. Idan da ta rintse da ƙarfi ta buga kanta da jikin bango ya fashe, jini ya ɓata mata fuska da jikinta. Ta faɗi ƙasa ta kwanta wanwar kamar matacciya. Shiru shiru Kartus ya ji yayi yawa, ba tsohuwa ba amarya. Don haka ya aika yaran shi su dubo mishi lafiya. Ba su daɗe ba suka dawo suka sanar da shi halin da ake ciki. Ya miƙe cikin fushi ya nufi ɗakin. Ya iske tsohuwa kwance shamishe mai cikin jini. Mahaukacin ihu ya saki haɗi da dukan ƙirjin shi da duka hannayen shi. Take gini ya soma rubutu yana ƙoƙarin zubewa. Iskar da yake farzawa daga bakin shi ta haɗa ya ƙaramar guguwa. Da kanshi da sauran yaran shi suka fita neman Maryama, amma ina ko ɗuriyar ta ba su gani ba. Wannan kenan.
Maryamu kam ta ƙarƙashin ƙasa ta bi, ta riƙa tafiya, ga duhu ga zafi, ko tafin hannunta ba ta gani. Da kyar take jin numfashi saboda ƙarancin iskar da yawa wajen yawa. Sai da ta kwana tana tafiya kana ta bulle. Daji ne fital iya ganinta, ba ruwa ba bishiyu. Ƙasar wajen kuma ba sahara ba ce, ga mugun zafi har da huci zafin dajin yake yi. Gumi ta goge haɗi da ɗaga kanta ta kalli uwar ranar da ta dalle ko ina dal. Sai da ta shafe kwanaki tana tafiya cikin yunwa da ƙishirwa, ta kai ƙololuwa wajen galabaita da wahala, ko gabanta ba ta gani sosai, tana tafi tana haɗa hanya. Ta yi tuntuɓe ta faɗa, ta miƙe ta ci gaba da tafiya, haka ƙafafuwanta duk sun farfashe. Germany. Allah ya taimaka ta fita daga busasshen dajin ta faɗa dajin ƙasar Germany. Dajin yana ɗauke da yalwa da ni'imomin Ubangiji, ga babban teku iya ganin ka a gefe. Ɗaya gefen kuma sassanyen daji ne mai ɗauke da ni'imar bishiyoyi. Jikinta na rawa tana ruwan ta faɗa a ciki. Sosai ta ji sanyi har ƙarƙashin ranta. Daɗi ya riƙa ratsa ta cikin ƙwaƙwalwarta. Dole ba yadda za ta yi ta sha ruwan, duk da ruwan teku baya shawuwa saboda gishiri. Amma ba yadda za ta yi ta rantsa idonta ta sha ruwan, duk da tana jin kaifin shi kamar zai tsaga mata harshe. Ta kwanta saman yashin bakin ruwan ta huta sosai, kana ta miƙe ta ci gaba da tafiya. Tana jefa kafarta ta faɗa cikin tarko, igiya ta sama da ita. Ta yi ta ne ya kwacewa amma a banza har ta gaji ta haƙura. Ta tsaya tsam tana jiran ta ga inda bala'in zai faɗo. A jiya zuciya ta suke, babu ɗigon tsoro a tattare da ita kwata-kwata, yadda ka san ba a cikin tarko take ba. Wannan karan ko a cikin wace irin masifa na faɗo, oho, ta yi magana cike da ƙosawa. Bata jima ba ta fara jiyo taku kamar na mutane na nufota, sai dai takun ya fi na mutane ƙarfi. Tana nan ɗaure tana lilo a jikin bishiya tana jiran ikon Allah ya sauka a kanta, mutanen suka iso. Kallo ta ɗauko tun daga ƙafafunsa har zuwa kansu. Tab, ta ce a fili ba tare da ta sani ba. Bakin ta buɗe cike da matsanancin mamakin girman mutanen ta ce, "Bana kuma nan muka faɗo?" Wasu irin ƙattun mutane ne jibga-jibga, su fasu irin da mutane amma sun fi mutane girma nesa ba kusa ba. Dan duk mutum ɗaya nasu ya kai girman mutum uku kamar mu. Yadda ka san samudawa, kamar yan sako ɗaya daga cikinsu ya saba ta aka faɗa shi suka yi cikin daji da ita. Saman dutse suka hau sai da suka kai har ƙololuwar dutsen, a can duniyar su take. Ba laifi garin nasu na da ɗan girma. Gaba ɗaya garin irinsu ɗaya, ai suna ganin Maryama suka riƙa tasowa suna kallon ta. Wasu na da lalar yawo, ba aje ta a ko'ina ba sai a fadar sarkin garin. Saurin miƙewa ya sauko daga kan ƙaragar mulkin shi yana kallon ta. Tsinkakken yawo irin na kuɗin ne ya zubo daga bakin shi. Ya ɗaga kallon shi ya kalli waɗanda suka kawo ta, ya dafa kafaɗar ɗaya daga cikin su ya jinjina musu. Cikin wani irin yare mai kama da nazarwanci ya ce, "Kun yi babban ƙoƙari da kuka samu mun abin kalaci. Rabin da na ci naman mutum har na manta. Zan biya ku da tagomashi mai gwaɓi." Suka yi ihu. Ɗaya cikin su ya ce, "Ni ina son ka san irin ta da bargonta." Sarkin nasu ya turɓune fuska tare da cewa, "Ai ka kwashe ɓangaren daɗin. Yo wanda ya ci ido da ɓargo ai shi sha da biye. San ba za ka samu ba." Ya koma kan ƙaragar mulkin shi ya zauna tare da ba da umarnin a kai Maryama mayanka. Ba tare da ɓata lokaci ba ɗaya daga cikin su ya sure ta ya fita da ita. Bai ji abin da sarkin su ya ce sosai ba, sai ji kamar ya ce a kai ta madafa. Don haka ya kai ta madafa, ya damƙa ta a hannun wanda yake yi wa sarki girki. Ya ƙara da, "Ka dafa ta da hulgub." Hannu ya kai wabce Maryama daga hannun wanda ya kawo ta yana dariya haɗi da dalalar yawo. Dan ya san shi ma yau zai sha da bige, ko romo ya sha ina laifi. Wanda ya kawo Maryama ya riƙe hannun wancan ya yi ƙasa ƙasa da murya ya ce, "Kada ka manta da ni." Mai madafa ya ce, "Kada ka damu." Nan da nan ya tashi girki, ya haɗa komai cikin babbar tukunya yadda ka san mutane 10 zai dafa ba mutum ɗaya ba. Ya ɗauko Maryama ya cire mata kayan jikinta tsaf ya danna ta a cikin tukunyar. Sai lokacin Maryama ta fahimci hannun masu cin naman mutane ta faɗo. Ya sa ƙaton ludayi ya juya sosai kana ya ɗebo ruwan ya ɗanɗana, ya ji komai ya ji. Ya ɗago ta cikin ludayin ta sauke ajiyar zuciya da ƙarfi don yadda ka san a teku aka jefa ta ba a tukunya ba. Ya kai hannu ya taɓa ƙirjinta, ji yake kamar ya cizge su ya danna a baki ya cinye. A ran shi ya ayyana yau kan koda sarki zai gane sai ya saci nonon ta ɗaya. Mai ta yi cikin tukunya ya rufe tukunyar rub da ƙaton murfi, ya haɗa wuta ya fita. Cikin sa Maryamu da ke yawo cikin ruwan tana kokawa da numfashinta, ta damƙi wani abu da bata san ko meye ba, ta hau ta zauna. A hankali tukunyar ta soma ɗaukar zafi, ruwa ma ya fara zafi. Tashin hankali wanda ba a sa maka rana. Numfashinta ya soma ƙoƙarin ɗaukewa saboda zafi da rashin iska. Sosai take kokawa da numfashinta ga matsanancin zafi da yawa tukunyar da ruwan yawa. Ta tabbata idan bata da gaske ba tana iya mutuwa. Kuka ta saki mai cire da taɓa zuciya haɗi da ɗaga hannayenta sama ta soma addu'a. Ya Ubangijin al'arshi, ya Ubangijin sammai da ƙasai, maƙagin kowa, mai rahama da yafiya ga kowa. Kai mai jin ƙai ne, mai tausayi ne, mai afuwa ne. Na sani ni mai laifi ce, ni mai zunubi ce. Ba dan ni ba, ba dan halaye da ɗabi'una ba, ba dan na isa ba. Ni ba kowa bace face kaskantacciyar baiwa. Allah, dan darajar masoyinka shugaba jagaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka fitar da ni daga cikin wannan bala'i, ka kawo min agaji da ɗauki, ka kawo min ƙarshen wannan masifin, ka yanke min wahalan nan, ka yafe min, ka jibanci lamurana. Ta rinƙa maimaita la hawla wala quwwata illa billah da istighfari, da la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Addu'ar da Annabi Yunus ya rinƙa yi a cikin kifi. Ta yi yayin da ta buɗe murfin tukunya amma ko motsawa ta kasa. Ta fawwala wa Allah komai ta ci gaba da addu'ar. Tana nan zaune ta fara fita daga hayyacinta, shugaban madafa ya dawo. Ya buɗe murfin ya sa ludayi ya juya ya ɗan ƙara ruwa ya fita. Ya manta bai rufe tukunyar ba. Cikin ƙarfin hali ta soma ƙoƙarin fita, amma ina ba dama, duk girman tukunyar ya wuce tunanin mai karatu. Yadda ka san a cikin rami take.
Daidai ta kama jikin tukunyar ta kasa, ga ruwan yayi masifar zafi zau. Sai tsalle take tana ƙoƙarin kamawa ta fita, amma ina, ko kusa bata isa ba. Komawa ta zauna ta ci gaba da addu'o'inta. Sake shigowa ya juya, ya nemi waje ya zauna yana kwaɓa fulawa. Ludayin da ya bari a ciki ta kama ta riƙe gam, duk da ya ɗauki zafi sosai, amma Maryam bata damu da zafin da ya ɗauka ba. Sannan hankali ta riƙa bi har ta isa bakin tukunyar, ta kama ta leƙa, bayan shi ta hango yana aiki. A hankali ta lallaɓa ta fito, a nan kicin ɗin ta samu ganye ta rufe gabanta da ƙirjinta da shi. Cikin sanda ta lallaɓa ta fita daga cikin kicin ɗin. Tana bin cikin duwatsu da bishiyoyi har ta yi nisa. Ta san idan ta sake ta ce ta dutsen da suka hau za ta bi ta sauka. Sai ta yi kusan sati 2 bata sauka daga dutsen ba, har sa biyu da su cin mata. Ɗaya ɓangaren ta bi ta kai ƙarshen dutsen ta leƙa, ta ga ƙasan dutsen ruwa ne iya ganinta. Idanuwan ta rufe haɗi da yin salati ta faɗa ruwan. Saboda nisan da ke tsakanin dutsen da ruwan, sai da Maryama ta suma kafin ta faɗa cikin ruwan. Tana faɗawa ta farfaɗo. Da bala'i ta iya ruwa, Allah ya taimake ta tsakanin ruwan da bakin ruwa ba nisa. Ta jawo jikinta ta fito daga cikin ruwan tsirara. Dan tun kafin ta kai ga faɗuwa cikin ruwan, ganyen da ta rufe jikinta da su suka kama gabansu. Haka ta ba hanya, amma bata shiga dajin ba, bakin ruwan ta riƙa bi. Wata da ɗaya tana tafiya ta isa Netherlands. Bata shiga cikin ƙasar ba, ta zagaye ta bi ta bakin ruwa ta ci gaba da tafiya. Tana tafiya ta hango jirgin ruwa yana tafiya. Ihu ta riƙa yi tana ɗaga musu hannu. Allah ya taimake ta suka hango ta. Juyo da kan jirgin suka yi suka dawo wajenta, Turawa ne farare sol da su, maza ba mace ko ɗaya a cikin jirgin. Bata damu da yadda suke kallon ta tsirara ba, suka kama mata ta hau jirgin. Ɗaya daga cikinsu ya bata riga da wando da hular kaboyi, ta amsa haɗi da yin godiya ta saka kayan. Cikin harshen Turanci ɗaya daga cikinsu ya tambaye ta, "Daga ina kike kuma ina zaki?" "Daga Najeriya za ni London," ta bashi amsa cikin Turanci ita ma. Tambayar ta sake da ya aka kika zo nan? "Ta jirgin ruwa muka taho, jirgin mai hatsari, ni kaɗai na tsira," ta faɗa ba tare ta san ta yi ƙaryar ba. Kai jinjina yana faɗin, "Kin ji sa'a, mu London za mu je, kuma ba lallai mu kai sati 2 a hanya ba tunda tsallakawa kawai za mu." Cikin farin ciki da jin daɗi ta yi musu godiya sosai, suka kawo mata abinci ta ci ta ƙoshi. Tana ci bacci awon gaba da ita. Bata farka ba sai da ta kwana 2 tana bacci. Da ta farka ta ganta a ɗaki ita kaɗai saman gado. Ta miƙe za ta fita, daga bangon ɗakin ta riƙa jin motsi kamar ana bugawa. Ta koma ta kara kunnenta amma bata ji komai ba, don haka ta fita. Ta iske suna caca da shan giya. Ta zauna daga gefe tana kallon su, ɗaya daga cikin su ya ce, "Ki zo mu yi tare mana." Murmushi ta yaɗi da girgiza kanta. Babu wanda ya sake yi mata magana. Kwanaki 4 kenan Maryama na jin wannan motsin daga cikin bangon ɗakin da take. Idan kuma ta kara kunnenta ba ta jin komai. Yau kuma abin ya fi na koyaushe, don har magana take ji ƙasa-ƙasa. Ta tashi ta kara kunnenta, yau kam ta ji motsin sosai. "Hello, wani ne a nan?" Sai ta ji an yi babu motsin komai, ta sake faɗin, "Waye a nan?" Still shiru ta ji an ta juya za ta bar wajen ta sake jin an yi motsin. Bangon ɗakin ta riƙa bi tana daddannawa ko za ta samu ƙofa. Aiko tana danna ƙarshe ƙofar ta buɗe, Maryama ta faɗa cikin ɗakin. Mata Maryama ta gani birjik a ciki har da ƙananan yara ɗaure cikin sarƙa, gaban ta yi mummunan faɗuwa. Ta ƙarasa gaban su ta durƙusa, matan wasu farare wasu baƙaƙe. Cikin harshen Turanci ta ce, "Waye kawo ku nan? Me kuka yi aka ɗaure ku?" Kamar babu wacce za ta yi magana da farko, sai can ɗaya daga cikinsu ta ce, "Ki gudu, ki gudu iyakar inda za ki iya guduwa, mutanen nan ba mutanen arziki ba ne. Mugaye ne masu fataucin mata, suna kai su ƙasar Edinburgh, suna sayar da su ga masu gidajen karuwai da gidajen giya. Daga farko za su nuna miki kamar su mutanen kirki ne, kafin daga baya za su kawo ki nan su ɗaure suna azabtar da ke. Ba abinci ba ruwa, ga duka da azaba. Amma duk nuna mana suka yi taimakon mu za su yi, ashe azzalumai ne." Wadda haɗi yawu da kyar cikin matsanancin tashin hankali. Ta ce, "Sun ce London za su je, nan da 'yan kwanaki za mu isa." "Ƙarya suke yi miki, don yanzu muna cikin London. Zagaye za su yi, ba za su bi cikin birnin London ba. Wucewa Edinburgh za su yi." Ta buɗe baki za ta yi magana, ɗaya daga cikin mutanen ya shigo. Dariya ya tuntsire da ita yana faɗin, "Oh, kin ma riga kin kawo kanki kenan. Da kin yi haƙuri ma da gobe za ki shigo cikin su." Ya ƙarasa magana haɗi da damƙar gashin kanta ya waje da ita. Wajen babban sai ya kai ta a can waje, yana tsaye yana kallon ruwa yana busa sigari. Har ta kai kanta wajen sauran, wanda ya kawo ta ya faɗa. Sai da ya busar da hayaƙin da ke bakin shi ba tare da ya kalle su ba ya ce, "Yayi kyau, sai ka bar ta a can ɗin." Ganin yana shirin kama ta mai da ita ɗakin da matan nan suke ɗaure da sarƙa. Kuma matar da ta yi mata bayani ta ce mata yanzu haka suna cikin London, ya sa ta miƙewa. Ya sake kai hannu zai damƙe ta ta goce, cikin zafin nama ta yi tsalle ta faɗa cikin ruwa. Ji kake tun jim. Saurin leƙawa suka yi su duka biyun, ta ɗago musu hannu haɗi da kashe musu ido ɗaya ta ce, "Thank you, ko ba komai kun taimake ni." Ta juya ta ci gaba da nutsuwa a cikin ruwa. Tun tana iya nutsan cikin daɗin rai har ya kai gaba ta iyawa sai da kyar. Ta wahala sosai ta galabaita. Tana cikin wannan hali igiyar ruwa ta taso ta ɗauki Maryama ta nutsa da ita cikin ruwan. Bata sake sanin inda kanta yake ba. Tsakiyar birnin London igiyar ruwa ta jawo ta, ta bullo da ita ta wani babban gidan wasan ruwa. Ta haɗe a saman ruwa a sume, ga Turawa nan birjik kowa na sabga gaban shi. Babu wanda ya kula da Maryama, ka san halin Turawa, babu wanda ya damu da rayuwar wani. Bata farka ba sai wajen ƙarfe 2 na rana, idanuwanta ta fara buɗewa, ta ji ruwa ya cika mata ido. Ta yi saurin mayar da idon ta rufe. A hankali ta dafa bakin ruwan da aka gyara aka mayar da shi kamar swimming pool. Mamakin ganin ta yi a wajen, ta shiga bin wajen da kallo. An tsara wajen an gyara shi yadda ka san aljanna. Nurses suka jawo suka shigo da shi wajen. Don haka igiyar ruwa ta jawo ta ta bullo da ita ta nan.
Babu wanda ya kula da ita balle su yi mata magana, jikinta a jike sharkaf. Haka ma gashin kanta a jiki, ta nufi ƙofar da ta ga Turawa suna bi a zaton ta hanyar fita ce. Ko da ta buɗe ƙofar, wata sabuwar duniyar wasan ce. Bata shiga ba ta dawo baya, ta tsaya tana nazartar wajen da mutanen wajen. Babu abin da ta iya fahimta illa iskanci da hulewar da ake yi a wajen. Ta rintse idanuwan ta haɗi da cewa tar Allah ya yafe mana. Cikin harshen Turanci ta tambayi wani matashin Bature cewa ina ne hanyar fita. Kallon sama da ƙasa ya mata daga shi sai gajeren wando. Ya ba ta amsa da ta ina kika shigo. Don a zaton shi tambayar yana hankali ta yi mishi. Dan Allah ta ina zan bin fita, ta faɗa tana maraice fuska kamar za ta yi kuka. Ganin yanayin ta ya tabbatar mishi da lalle bata san ƙofar ba. A ran shi ya aina wataƙila a bige take. Hannunta ya kama ya kai ta har bakin ƙofar fita, ya nuna mata haɗi da cewa za ki iya gane gida. Kanta ta ɗaga mishi alamar eh, ya mata murmushi tare da juyawa ya bar wajen, ita ma ta fita. Hanya ta ba har ta isa babban titi. Tun daga nesa ta soma ganin manyan fastocin Marshal a manyan allunan talla a bakin titi. Har da bidiyoyin shi ana tallan yau zai buga babban wasa a nan birnin London a Emirates Stadium. Wayyo Allah na, tace tana yarfa hannu ta wacce take ciwon yatsa. Bakinta ya ƙi rufuwa. Ganin shi kaɗai da ta ya manta da ita gaba ɗaya wahala da gwagwarmayar da ta sha. Tun daga babban ɗan yatsan ta na ƙafa ta ji wani abu yana ɗarga mata har tsakiyar kanta. So kenan. Cikin ƙanƙanin lokaci ta ruɗe ta birgice ta fice daga hayyacinta. Babu abin da jikinta ke yi sai rawa da kyarma. Ita ta ma manta da wace ce ita, ta manta komai da kowa. Jikinta na tsuma ta tsayar da taxi, ta ce kai ta Emirates Stadium. Shigo, ya ce haɗi da buɗe mata ƙofa. Ta shiga ta ɗosana ta zauna. Gani take tamkar baya tafiya sosai, ji take tamkar ta fita ta yi tsuntsuwa ta isa wajen. Tafiya minti 30 suka yi suka isa wajen. Tun kafin motar ta gama tsayawa ta buɗe ta fito ta zuwa a guje. Ke malama, ina kuɗi na? Baturen ya ce cikin harshen Turanci. Sai a lokacin da tana bata da kusisi. Bata tsaya ba tana ci gaba da gudun ta ce ka yi haƙuri. Cikin fushi ya zage ta. Da ta isa bakin ƙofar shiga ta ga kowa sai ya nuna gate pass ɗin shi. Receipt ɗin ticket ɗin shi da kuɗin shiga da suka biya. Gefe ta koma ta tsaya haɗi da rintsi idanuwanta tana addu'a. Saboda tsabar ruɗewa har cewa take yi, Allah dan Allah, Allah dan Allah ka taimake ni, kai min wannan alfarmar. Na yi alƙawarin ba zan sake roƙon ka komai akan Marshal ba. Please ya Rabbi, ta faɗa idanuwanta a rintsi. Ta yi ta maimaita addu'ar. Tana tsaye ta ga wasu gungun mutane sun kai su 20 za su shiga. Ta yi ta faɗa cikin su ta matse yadda ka san tare suke. Ɗaya daga cikin su ya miƙa wa masu gadi pass ɗinsu, ya amsa ya duba kana ya ba su damar shiga. Tana shiga wajen ta sauke ajiyar zuciya a fili haɗi da rantsa idanuwanta, hawaye na gangarowa saman kuncinta. Alhamdulillah, alhamdulillah ya Rabbi, ta faɗa a zahiri tana bin wajen da kallo. Mutane sun fi miliyan sun wuce a kintata su, sai tururuwa suke yi. Kusan duka mutanen suna sanye ne da riga mai hoton shi da sunan shi. A jere su Marshal suka shigo, gaba ɗaya wajen aka ɗauka Marshal, Marshal, Golden Legs. Hannu ya shiga ɗagawa mutane, fuskar shi ɗauke da kyakkyawan murmushin da ya sanya Maryama mutuwar tsaye. Bata san sanda ta shiga jera mishi kiss da hannu tana jefa mishi ba, fuskar ta ɗauke da matsanancin farin ciki da annuri. Alhamdulillah ala kulli halin ya Rabbi, ta faɗi hawaye na zubo mata. Lalle dole a cewa Marshal Golden Legs. Dan yadda yake sarrafa bal kamar ba mutum ba, salon buga bal ɗin shi daban yake da na kowa. Dole ya rinka cin wasa cikin sauƙi, dan idan bal ta shiga hannun shi ko kusa ba a samu wanda yake iya kwacewa daga wajen shi. Ba daidai da soma wasan bai ci wasan, gaba ɗaya aka ɗauki ihu da faɗin goal, wasu suna kiran sunan shi. Marshal, Marshal, Marshal. Gaba ɗaya stadium ɗin ya shiga amsa kuwa sunan shi. Sai da aka yi shiru wajen yayi sit za a ci gaba da wasa. Maryama ta ɗaga murya iya ƙarfinta ta ƙwala mishi kira. Golden Legs! Cak ya tsaya a filin wasan haɗi da juyowa cikin sa'a idanun shi ya sauka a kanta. Ya saka mata murmushi haɗi da ɗaga mata hannunsa, ya jefa mata kiss da hannu. Ai cak numfashinta ya tsaya. Yau ko kokon da take ƙoƙarin yi da numfashinta bata samu damar yi ba. Ta bar shi ya fita daga jikinta. Akan yadda ta yanke jiki ta faɗa a tsume. Sosai mamaki ya kawo Marshal, cikin shi yake ganin girman abin. Dan ya san babu soyayya ta gaskiya a wannan duniyar. Wasa aka ci gaba da yi, babu wanda ya bi ta kan Maryama, babu wanda ma ya kula da halin da take ciki. Shi ko take manta da ita a babu rayuwar shi, bata sake zuwa cikin kanshi ba. Har aka gama wasa Maryama na suma bata farfaɗo ba. Sai bayan an gama wasa kowa ya watse, masu gyara waje sun zo. Suna cikin shara ɗaya daga cikin su ya ganta a kwance, ya yi kwafa haɗi da cewa illar shan giya kenan a waje. Dan a zaton shi giya ta sha ta bugu ta zube a nan. Dan taɓa ta yana faɗi, "Hello, bacci kike yi?" Kanta da ke sara mata da dafi haɗi da yin salati ta tashi zaune. Sannan a hankali kuma ya dawo mata cikin kanta. Zumbur ta miƙe tana bin wajen da kallo, bakinta na rawa ta ce, "An tashi daga wasan ne? Me idan ke nuna miki?" Mutumin da ta tambaya ya bata amsa yana barin wajen. Hannunta saman goshinta ta samu waje ta zauna kan ɗaya daga cikin kujerun wajen. Wajen ta shiga bi da kallo kamar za ta ga Marshal ɗin tsaye. Murmushi ta mai zurfi wanda ya sa kuma ta lotsawa. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin. Alhamdulillah ya Allah. Kai ne mai kake tabbatar da abin da ba zai yiwu ba ya yiwu. An ce ko inda inuwa wanda ya san shi ta taka ban isa in taka ba. Gashi na taka inda shi da kanshi ya taka. Na zo inda ya zo, mun zauna a waje ɗaya mun shaƙi iskar waje ɗaya. Ko a nan na tsaya na gode wa Allah da ya nuna Yaram shi ke da iko ba kowa ba. Tana gama magana ta miƙe ta fita daga stadium ɗin da nufin ta kai kanta Nigerian Embassy don su taimaka mata su maida ta gida. Tana tafi tana kallon hanya da yadda ƙasar ta tsaro, ta tsayar da mai taxi cikin harshen Turanci ta ce, "Don Allah ka taimaka ka kai ni Nigerian Embassy." Cikin harshen Turanci ya bata amsa da ban san inda take ba. Roƙon shi ta shiga yi tana mishi mage da ya taimaka ya kai ta, tana son komawa Najeriya ne.
Ya bata umarnin ta shigo. Sun kai awa 2 suna yawo suna neman 'yan basin Najeriya, amma ba su samu ba. Don haka yi fakin ya ajiye ta a titi ya gaba. Tafiya ta cigaba da yi ba tare da san inda za ta nufa ba. A ƙarfe 2 na dare Maryama na yawo a titi. Haka nan tsoron titi ya kama ta, don haka ta yi kwana ta shiga wani lungu da ta gani. Allah sarki rayuwa, rashin sani ya fi dare duhu. Da Maryamu ta san baƙaƙatar da za ta same ta idan ta shiga lungun nan, ko da duka ba za ta shiga ba. Tana shiga lungun, wasu ƙattun maza na karyo kwana su bakwai a guje suna haƙi. Ba su kula da Maryama ba, ita ma bata kula da su ba. Suka yi kacibis ta faɗa a cikin su ta zaman dirshan a ƙasa. Mutum uku daga cikin suka yi war su ma suka faɗi. Ta yi ƙura za ta tashi ta ji an saka mata bindiga a kanta. Baturen ɗan sanda ya ce, "Idan kika kuskure kika motsa, zan harbe ki." Tsayawa ta tana kallon su cikin rashin fahimta. Duk sauran mazan ma an ɗora musu bindiga a ka. Me ya faru? Me nayi? Wani laifi na aikata? Ta yi kanta tambayoyin. Kafin ta gama tantance abin da ya faru, muryar wani ɗan sanda ta daki kwandon ta yana faɗin, "Eh, mun kama 'yan fashin da suka yi fashi a banki yanzu, har ma sun harbi mutum huɗu sun mutu." Ɗan jim kafin ya ce, "Su takwas ne, maza bakwai da mace ɗaya." "A'a, mix ne, akwai baƙar fata guda huɗu, sai fararen Amurkawa guda huɗu." Komai da ke cikin kan Maryama ya tsaya cak, ta dinga maimaita kalaman ɗan sandan a cikin kanta. Mun kama 'yan fashin da suka yi fashi a banki, waɗanda suka kashe mutum huɗu. To me hakan ke nufi? Hakan na nufin waɗannan 'yan fashi ne kuma sun kashe mutum huɗu? To ni me nawa a ciki?
Ina amarya, ina kuma uwar gida. Ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba da kuma rashin ni'ima. To, kakarku ta yanke sa'a, domin ga wani ingantaccen turare sahihi ne mai kuma abin mamaki, da yake matse gaban mace ya sa mata ɗumi da ni'ima a jikinta, ya dawo mata da ƙima da kuma martabarta a idanun mai gidanta. Sannan kuma ga ƙarin soyayya da jin daɗi a lokacin saduwa. Sannan kuma ga masu matsalar rashin filin da kuma rashin jin daɗi a lokacin saduwa. Wannan duka dama ce a gare ku, domin mun zo muku da wani turare mai suna Sirrinki. Yana matse gaban mace, yana kuma ƙara miki ni'ima. Sannan kuma akwai baƙar shu'uma, ita ma mahaɗin sirrin ce, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah, idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shu'umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shu'umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shu'umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Sannan magungunanmu mukan aika su kowane gari kuma kowace.
Alhamdulillah, to in tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 16. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like da kuma ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na wasu Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.